Jonathan da Shekarau, Sheikh Ɗahiru Bauchi sai ce subhanallahi, tsufa ya yi gaddama. Wannan mutumin fa ba yau ya fara tufka da warwarewa ba da sunan addini. Dukkan masu sauraron wannan tsoho a kafafen yada labarai sun san haka. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga cikin maganganun da jikokin shi 'yan shekara 20, 25 zuwa 30 suka faɗi kenan, duk akan intanet maganganun suna nan. Abin da muke cewa, jama'ar musulmi, gaskiya saboda Allah, muna nan ainihin a matsayarmu, ba gudu ba ja da baya. Sannan dukkanin wani ɗan takara ya ji tsoron Allah dangane da wannan kara da 'yan uwan shi suka tsaya suke mishi. Ya san cewa karan nan in ka ci amana, ba irin amanar da ta wuce ba ce. Amana ce da sunan Allah, amana ce da sunan addini, amana ce da sunan al'ummar musulmi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai sassauta maka ba ko kaɗan. Sannan jama'a, don girman Allah, dukkanin zaɓuɓɓuka da za su biyo baya, kar ku sake ku ainihin ja da baya saboda kun ji an sanar da kaza, an murɗa kaza, ku ce to zaɓe na gaba ma ko mun fito. A'a, ku fito ku yi abin da yake daidai a kowane yanayi, domin bayan zaɓuɓɓukan gaba ɗaya akwai abubuwan da ta iya yiwuwa su biyo baya. To in aka yi na farko aka kashe muku gwiwa da maguɗi, ya ba ku damar kuka ƙi fitowa a na biyu, to a nan kuma ku ne kuka sarayar da a kayar da ku kayarwa ta haƙiƙa. Na haka jama'a, ku daure. An ɗaga zaɓe cewa babu zaɓe gobe, kar ka damu. Kuma shi Jega ku taya shi addu'a, ita ƙasa kuma ku taya ta addu'a. Kamar yadda aka yi zaɓe lami lafiya a ƙasar Nijar, to haka za a yi zaɓe lami lafiya a Najeriya, kuma Allah ya tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyar shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, dukkanin wanda yake tunanin cewa zai shiryo 'yan daba da 'yan iska waɗanda za su zo su tada hautsini, to irin abin da muka faɗi a Muciya muna sake faɗin shi. Kai ko limami ne, ranar zaɓe an yafe maka sa doguwar riga, ka sa jamfa in kai liman ne. In kwa gayu ne, dama shi yana da shirt da t-shirt, saboda in wani ya suru akwati ya kamata ku bi shi sai an dawo da akwatin. Duk wani magun-magun da za a yi, jama'a, kar ku amince. Sannan jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, ku sani da cewa da makamanku da barazanarku a 2007 aka yi abin da aka yi. Me ya kai shugaban ku Tafa Balogun? To sa'an nan waɗannan mutane ba 'yan amana ba ne, kamar yadda na fara faɗi a jiya. Wanda duk ya san abin da shugaba Obasanjo ya yi a ƙasar nan game da waɗanda su suka ɗauko shi suka yi mai wankan tsarki, suka sanya mishi riga ta mutunci da takalmi gogagge, sai da ya bi mafi yawancinsu ya zuba su a kurkuku, sai da ya bi mafi yawancinsu ya wulaƙanta su. Na ƙarshe-ƙarshen nan shine Bode George. Bode George ɗin nan wani tsohon aminin Obasanjo ne, wani tsohon abokin harkar shi ce tun daga ta harkar gwamnati da kwangila da harkar kasuwanci da abin da ya shafi mulki. Amma yau sai ga Obasanjo ya ɗauke shi ya jefa shi a kurkuku, har ya sauka ba a sake waiwayar Bode George ba. Sai mako 3 da suka wuce ne sannan aka sallamo Bode George da shi da wasu mutane. Amma a farkon mulkin Obasanjo, je ka ƙofar gidan Bode George ka gani, motocin gwamnoni ne suke go-slow. Duk wanda yake da wata buƙata a wurin Obasanjo, in ya tafi wurin Bode George, Bode George zai daga waya ne kawai ya buga Obasanjo, shikenan wannan matsalar ta kwaranye. Amma sai da Obasanjo ya ɗauke shi ya jefa shi a kurkuku. Na haka mutanen nan 'yancin amana ne. In ma kuna ganin sun ba ku kun ansa, to za su ainihin ci amanar ku, a halin kuma mutanenku kun ainihin ci amanarsu. Matasa da aka ɗauka ɗaliban jami'o'i da waɗanda aka ɗauke su NYSC masu hidimar ƙasa, ku ji tsoron Allah, kar ku sake saboda 5,000 ko 10,000 da za a baku ku yi murɗiya ko ku yi rashin gaskiya. Ku sani da cewa babu abin da zai ci gaba da zaunar da ƙasar mu lafiya sai gaskiya da adalci, da kuma barin gaskiya da adalci su gudana. Sannan ka sani da cewa duk lokacin da ka je ka tsaya a wurin zaɓe, Aka fusatar da kai, kai fushi ka tafi, to dama an ci ribar fusatar da kai ɗin da aka yi. Amma duk yadda aka fusatar da kai, in ta kama ku yi kwamiti a wurin, in lokacin sallah azahar yayi, wani ya muku sallah a gurin. Amma kar ku sake ku bar gurin. Idan kuka sake kuka bar gurin, babu shakka waɗannan jami'an tsaron hukumar INEC, in ma a corrupting ɗinsu ko kuma a fi ƙarfinsu, duk an shirya waɗannan magudin. To don menene mutane za su shekara 10 suna mulki, amma har yanzu suna son komawa, sai sun koma ta ƙarfi da yaji? Me yasa? Wannan yana tabbatar da cewa ba su yi wa mutane abin da ya kamata ba. Sir Abubakar Tafawa Balewa, lokacin da suka yi mulkin farko da za su yi tazarce, fitowa ya gidajen rediyo da jaridu yana cewa, ya ku 'yan Najeriya, ku zaɓe mu saboda duk abin da muka yi muku alkawari za mu yi, mun yi. Yanzu babu sabon alkawari, domin wanda ya alkawarin farko ya cika, a karo na biyu da aka san shi baya buƙatar sai ya ce zai yi. Tsakani da Allah, me yasa ba za ku ce ya ku 'yan Najeriya, ku zaɓe mu saboda mun yi muku ba? Sai dai ku ce ku zaɓe mu za mu gyara wutar lantarki. Wutar lantarkin da kuka samu a kan mulki ta ragu daga adadin da take. Ku zaɓe mu za mu gyara game da ruwan famfo. Ku zaɓe mu za mu gyara game da harkar security. Ma'ana kullum a cikin gyara ake. Kuma wancan lokacin haka kuka ce a yafe muku, a zaɓe ku, za ku gyara. To sannan na yi wata magana a cikin wancan kaset da ne a Muciya wadda nake so in maimaita ta. Ya kamata ku kuma talakawan ƙasa ku san cewa su fa waɗannan mutanen da ake gwagwarmaya a kan zaɓensu, Buharin kaɗai muka sani, shi ne kaɗai gaskiyar shi ta bayyana. Sauran sun zo sun shiga albarkacin Buhari ne, ba san ina suka dosa ba, ba san mecece manufarsu ba, ba a ma san ko 'yan aiken suwana da suwa'e ba ne. A ƙarƙashin wannan, su su ji tsoron Allah, zargi da tsoron da ake game da su kai ya bayyana. Sannan ku kuma talakawa, wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau, irin yadda ya samu ƙasar a dagwalgwale, sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya ƙara mata giya ta yi gaba ba. Ba don komi ba saboda ruɗanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da ƙasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana ɓarna ta ci gaba. To matuƙar aka samu ɓarna aka tsai da ita daga inda aka same ta, to in Allah ya so an sanya ɗan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata? A yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani. Idan ko iya abin da ta ci ta ci, in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan. Bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba mu, sai mun taya shi da addu'a, sai kuma mun taya shi da haƙuri, kuma mu sani da cewa ko shi ɗin ne sai an shekara da shekaru wutar ƙasar nan bata gyaru ba, ruwan harkar ƙasar nan bai gyaru ba. Saboda na daga cikin matsalar hukumomin ƙasar irin NEPA da Water Board shine wasu tsofaffin kuraye ne da wasu tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gaɓar teku. Su ba a janye su ba, su kuma in sabo ya zo zai sauke kaya ba za su ba shi guri ba. To kaga za a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar NEPA tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi ƙasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, don kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsinana komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan, kai canku kuma ƙalubalenku.
Me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar? Me yasa ba za ku yi tunani akan haka ba? Ko kun san cewa duk barnar da take faruwa ta hanyar sata akwati da tayar da hayaniya, wasu matasa ne waɗanda abin da ake basu baya wuce ₦500, abin da ake basu baya wuce 2,000, wasu masu aiki ne da bai wuce a basu 5,000 ba, wasu shugabannin wasu hukumomi ne da jami'an tsaro waɗanda ba su wuce a ce an kai musu 50,000 ba. Daga ƙarshe kuma wahalar kowa ya shata. Ba kwa fatan akalla ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda ƙasar Ghana ta samu gyara? Shekara 30 da ta wuce ana wahala a ƙasar Ghana, yanzu ƙasar Ghana muke ɗiban 'ya'yanmu muna turawa su je su yi jami'a. Ba kwa tunanin cewa muna son ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka gyaru? Ba kwa ganin cewa komai game da al'amarin ƙasarmu daga shekara 30 zuwa yanzu babu abin da ya gyaru? Ba kwa ganin cewa hatta na'urar nan ta GSM rashin gaskiyar masu mulki ya hana ta tafiya lafiya? Ba kwa ganin cewa galibi a credit da kuke sakawa na kuɗi ana yanke wani kwandalaye ana zuba wani mai mulki a cikin account ɗin shi? Ba kwa fuskanta haka? Yaushe ƙasarmu za ta gyaru idan kai soja da ɗan sanda da DPO da OC da area commander da ainihin wato wanda yake shugaban 'yan sanda IG na ƙasa da kwamishinan 'yan sanda in ba ku ji tsoro Allah ba? Yaushe ƙasar nan za ta gyaru idan malamai da masu wa'azozi ba ku ji tsoron Allah ba? Idan masu saka ƙuri'a ba ku ji tsoron Allah ba? Sannan kai da aka ce ba a son ka an gaji da kai, don menene ba za ka haƙura ba? Ka ba da wuri mana. Daga baya in kana da alheri mutane za su gani su nemi dawo da kai. Ku je ku ga gwamna Kwankwaso mana a Kano, an ce ba a son shi. Da aka ce ba a son shi, na sama da shi sun ba da damar za a murɗe ƙuri'a a tabbatar mishi, ya ce baya so. Tunda an ce ba a son shi baya so, ranar da ya zo zai miƙa mulki sai ya ce yana roƙon duk wanda ya ɓatawa ya yafe mishi. Ashe kenan in ka koma Kano yanzu ka je ka ga wane ne Kanawa suka fi goyon baya, Kwankwaso suka fi goyon baya. Ashe asali talakawan ƙasar ba jam'iyyar PDP suke ƙi ba, amma zaluncin da aka yi musu da sunan jam'iyyar aka kasa gyarawa shine ke musu ciwo. To shine yanzu talakawan sun ce suna son canji ne, don haka a bari canji ya faru, a bar musu abin da suka zaɓa. Duk abin da suka zaɓa ko da an yi taro an ga bai dace ba, su sun ga wannan ne ya dace da su, domin gubar wani shine abincin wani. Sanda kuke ganin wane bai dace shugabanci ba, masu kaɗa ƙuri'a sun ce shi ya dace, ku kau ku ba su guri. Idan ta rikice kuna da passport da visa sai ku gudu ku bar wa waɗanda suka zaɓi waɗanda suke so ƙasar su ci wahalar abin da suka zaɓa. Amma don menene za ku ce sai kun zaɓan musu nagari, kuma nagarin nan ku ne? Saboda Allah, jama'ar musulmi, wannan shine ainihin saƙona wanda yake mai da martani ne zuwa ga shehin ɗariƙa Sheikh Usman Ɗahir Bauchi akan wannan kasassaɓa da yi. Don haka shehi, hatta 'yan ɗariƙa muna fatan su fito su yi maka bara'a, su ce ba ruwansu dangane da wannan maganar da ka faɗi. Sa'an nan sai 'yan shi'a. 'Yan shi'a su ma 'ya'yaye ne ga ire-iren waɗannan mutane na 'yan ɗariƙu waɗanda sun fito ƙarara a bisa harshen kattaginsu shine Ibrahim Yakubu Zakzaky. Sun tabbatar da cewa babu dalilin da ya fifita zaɓen musulmi akan wanda ba musulmi ba, kamar yadda babu dalilin da ya fifita a zaɓi wanda yake ainihin wato musulmi ne a ce ba za a zaɓi wanda yake ba musulmi ba. Haka aka samu wasu ƙananan ƙwari daga cikin 'yan ɗariƙu da suka fara tsurowa a Kaduna, wai su ma sun fara goyon bayan wannan saboda an ɗauki 'yan mukamai an basu, duk wata ana sa musu 100,000 a ainihin cikin account. Wannan lalata ce wadda yake wallahi tallahi sai kun dawo kun fi kowa nadama a kanta. Kuma wannan yake nuna ashe da'awar da su Zakzaky suke suna cewa a zo a haɗa kai, babu waɗanda suka ƙi a haɗa kai sai 'yan izala. Ashe asalin waɗanda ke raba kan musulmi su ne 'yan shi'a su Zakzaky da 'yan ɗariƙa su Ɗahiru Bauchi, su ne suke raba kan musulmi. In ba haka ba, kashi 95 na al'ummar musulmi na arewacin ƙasar nan gaba ɗaya alƙiblarsu guda ɗaya ce, ita ce gabas. Amma su sun dawo sun ce a'a, ba nan ba, yamma.
Gaba ɗayan al'ummar ƙasar musulmi sun ce a fuskanci inda Allah ɗaya yake, su kuma sun ce a'a, inda Allah uku yake nan za a fuskanta. Wannan shine matsayin 'yan Shi'a da matsayin 'yan ɗariƙa. Sannan mu kuma musulmi 'yan Izala, wannan shine matsayinmu. Sannan kuma wannan ke tabbatar mana da cewa ashe kafirtar da musulmi da ake zargin 'yan Izala suna yi, ashe 'yan ɗariƙa ma wannan ainihin harkar haja su ce. Don in ba haka ba, ya za kai ka ce wanda ke cikin musulunci, wanda ke faɗin la ilaha illallah, wanda kai kake cewa a daina kafirta mai la ilaha illallahu, mu 'yan Izala muna cewa la ilaha illallahu, muna cewa Muhammadu Rasulullahi, mun yadda da waliyan Allah, muna zikiri, muna aikin hajji, muna hadda Alkur'ani, amma a ce lalacewar mu a wurin ku 'yan ɗariƙa har ta fi ainihin Kiristoci, to wace irin kafirtawa ce kenan ba ku yi mana ba? A ƙarƙashin wannan, shehi, ba mu yadda da maganar ka ba ko kaɗan, kuma muna kiran al'ummar ƙasar nan su fito kaf ɗinsu su yi Allah wadare da ainihin wannan maganar. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka ce, a yi haƙuri a tattakaice ƙwarai da gaske muka gabatar da waɗannan bayanai waɗanda faɗakarwa ce, nusarwa ce, kuma muna fatan insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da yin ire-iren waɗannan bayanai a wuraren karatuttukanmu waɗanda za su ci gaba da zuwa. Kuma yanzu mun sanya duk ranar Alhamis, a kiyaye, duk ranar Alhamis za a yi karatun Bukhari a wannan wuri, sannan a dawo kuma a yi ainihin ranar Asabar da Lahadi ɗin. Hakikanin al'amari, ba tare da mujamala ba, mun ƙara ranar Alhamis ne a karatun Bukhari saboda daddatsi tsakiyar makon da za mu rinka faɗakar da mutane dangane da zaɓen da za a rinka yi ranar Asabar. Na haka duk ranar Alhamis ka saro Bukharin ka ka nan, karatun Bukhari za a yi. Sannan kuma sai a gaya maka what will be business of the day, what will be business of the week, what will be the current affair, menene ake ciki, al'umma ina ne aka bullo muku, ina ne za ku kauce. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Thumma da'a.